Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 65. Yanzu ita Amin duk ta ji wannan abin amma ta share take zaune, ta zuba musu idanu? To ko ita ma asirin suka yi mata ne ba ta iya yin komai. To ni ba zan ɗauka ba. Na san dai na yi rashin mutunci a baya, amma ban yi rashin imani kamar na wannan matar ba. Mijinta na sunna? Saboda sarauta? Haba, babu mamaki ciwo yawa mai martaba yawa. Mata ta yi, ‘yan uwa su yi, jama'ar gari su yi. Ba ma wanda zai fi kama shi kamar na matar, tunda dole ne ta bashi ya ci. Ai dole ne goben nan mai martaba ya ji wannan maganar. Za dai ki iya maimaita wannan magana a gaban kowa ko? Eh wallahi, zan iya. Fadima ta faɗa da cikakken ƙwarin gwiwa. Sai Mama Fulani ta miƙe tsaye ta nufi sama tana ta bala'i. Kuma wallahi Nana ba za ta auri ɗanta ba. Muguwar mata kawai mai baƙar zuciya. Sai da ta wuce Musin ya baro inda yake zaune matso kusa da Fadime, ya kai hannunsa ya kama leɓanta ya ja. Kin ga wannan bakin naki? Sai ya kai ki ya baro. Daga ganin ki na san zaki surutu. Na yi mamakin ma ya aka Shatti mai iya zama da ke, shi da baya son hayaniya. Kin ga yanzu kin takalo wata fitinar. Mama Fulani ba za ta ƙyale wannan maganar ba. Kuma a ƙarshe idan ƙarya kike yi, kin jefa kanki a matsala. Ke koma da gaske ne su za su iya wanke kansu a barki ki kwana a ciki. Kin san wace Hajiya Baba kuwa? Wannan bakin naki wata ran sai ya yanka ki. Wataƙila shi yasa aka yi miki wani asirin aka kawo ki nan Abuja aka manta da ke komai. Take wani tsoro ya ƙara shigar Fadime, jikinta ya fara rawa. Kenan yanzu ni za a jefa a matsala? Ban ce ba kuma, amma ki san irin magana da za ki riƙa yi. Kin ga maman nan? Ba ta saurarawa kowa kan nata. Ina tunanin ma yanzu waya ta je ta kira. Kin ga kin tada wata rigima a gidan sarauta. Sai an zo gurin magana a ganki wata 'yar ficika ba wani auki. Fadima ta taɓa jikinta tana jin wata irin azababbiyar yunwa tana taso mata. Ni yunwa ma nake ji. Wato har yunwa kike ji ko? Dubi ki ga abin da kika yi ba, hankalinki kwance ko? To ni wai ina ruwana? Ba su suka je suka yi ba? Dan na faɗa kuma sai ya zama laifi? Na ma taimaka mai martaban ai, ba sai a karrama ni ba? Ta faɗa tana turo baki. Tsoro dai kam tana jin shi, amma san bata ga laifin abin da ta yi ba. Musin ya yi murmushi yana kallonta kamar yadda take kallonsa da fararen idanuwanta. Shatima. Shatima ya kalli Ami bayan ya sauke waya daga kunnensa. Fatima ce wai an ganta a Abuja, tana wajen Muhsin. Ami ta kalle shi duba irin na mamaki, duk da kasancewar bata cikin yanayi na daɗi. Bata damu da hawayen da ke fuskarta ba ta ce wani Muhsin ɗin. Na Mama Fulani. Ina tunanin abin da na yi wa Hajiya Karama ne yasa ta janye kudurinta akan Fatima. Ita kuma mahaifiyarta ta kashe mai Jidda. Baka da tabbacin yarinyar nan ta bata ne saboda Zainab. Sai nake jin kamar babu sa hannunta a ciki. Kuma bai zama lalle da mai Jidda ta mutu a ce iya ce ba. Domin Waziri ya faɗa min asibiti sun ce typhoid ne. Amma na san mahaifiyarta da kowa kai zai zarga. Idan har iya ce ai sai ka aura suke mutuwa. Wannan kuma tun kafin a yi auren ta rasu. Me son abin ka fa ya fi ka dabara Ammi. Ba na iya gane komai a yanzu. Ba zan iya cire iya daga zargi ba, kamar yadda zuciyata ta kasa aminta da Zainab. Ka tafi gurin jana'izar kai ai ba kai. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya fita daga ɗakin. Ami ta share hawayenta ta miƙe tsaye, ta nufi ɗan ƙaramin ɗakinta da ke gefen wardrobe ɗinta inda take canza tufafi. Wani yadi mara nauyi ta saka, ta sa hijabinta sannan ta fito. Sai kuma ta zauna a bakin gadonta ta dafe kanta. Babu wanda take tunani sai Hajiya Talatu da Waziri. Duk da kasancewar ta san babu Waziri mutum ne mai tawakkali, sai dai bai zama lallai Hajiya Talatu ta yi ba, dama can ba santa take ba. Balle kuma yanzu da za ta ga kamar saboda haɗa auren yarta da Shattima ne ta mutu. Ami ta yi kusan awa ɗaya a ɗakin kamar mai kunya fita. Tana shirin miƙewa ta fita sai wayarta da ke gefen gado ta yi ringin. Ta kai hannu ta ɗauka. Ganin lambar Mama Fulani ne ba ta yi mamaki ba. A tunaninta ko za ta sake mata wata maganan ne ko kuma za ta faɗa mata cewar tana tafi. Ammi, yarinyar ta faɗa miki abin da ta faɗa min? Kamar na me? Mama Fulani ta labarta mata kaɗan, sai Ammi ta sauke ajiyar zuciya. Ta faɗa min. Amma kike zaune a nan? Har kina kallon Hajiya Balki? Kai ba ma Hajiya Balki zan ce ba. Ta kashe miki miji, ta kashe miki ‘ya'ya, ta tarwatsa rayuwarku. Ba komai ya kamata na yarda da shi ba, domin babu hujja ƙwaƙwara akan hakan. Idan na yi tunani sai na ga ai ita ma tana da ‘ya'ya fiye da yadda nake da su da mai martaba. To me zai sa ta aikata hakan? Ko da ma a ce akwai hujja. Idan na yi yunƙurin yi mata wani abin za a yi zargin ko don tana kishiyata ne nake son in kashe mata aure. Kuma yarinya ita kaɗai bata isa shaida ba. To zauna nan kina jiran hujja. Ai komai bincike yake so. Kuma idan aka titsiye ta ai dole wata rana za a gano gaskiya. Ke ma dai ina ganin sun taɓa ki ne. Kin zama wata salahu da ke zaune kawai kike a gida. To Fulani ya zan yi? Mijina ba lafiya. Duk wata ɗawainiyarsa da kula da shi a kaina yake. Ga ‘ya'yana ma ba sa cikin nutsuwa. Nana ma daga baya bayan nan ne na samu ta nutsu. Ga jama'ar gari da ‘yan uwa. Ga Hajiya Bilki ita kanta. Abubuwa sun yi min yawa. Ƙwaƙwalwata a cushe take. Sai Ammi ta fashe da kuka tana jin kamar ta mutu ta huta. To ni ta bata cushe ba.
Na kira wayar Waziri ban same shi ba. Ki aika a faɗa masa cewar kar a sake a kai Mai Jidda kabari, a kira iya ta tsallaka ta. Tafiya kan Mai Jidda ta tafi Fulani, sai dai fatan samun rahama. Haushi ne ya ƙara kama Mama Fulani, sai ta kashe wayar kawai. Ami kuma ta miƙe tsaye ta sa wayarta a jaka, sannan ta fito ta rufe ɗakinta. Ko da ta fito, direban tare ya faka motarsa. Dama tun da jakadiya ta faɗa masa yake jiran fitowarta. Sai ya fito da sauri ya buɗe mata ta shiga. Dogara da ke ɗaya mota kuma suka matso da tasu motar gaba. Ka faɗa musu kai kaɗai zaka kai ni. Gaisuwa ce, bana buƙatar rakiya. An gama, ranki ya daɗe. Sai ya fito daga motar da sauri ya isa gurinsu, ya sanar musu da saƙon Ammi. Da haka suka ja motarsu zuwa inda aka saba ajiye ta, shi kuma ya dawo cikin tasa motar ya shiga. Allah ya ja zamanin ki ya ƙara miki lafiya. Ammi dai bata ko kalli inda yake ba har suka isa gidan Waziri. A nan Ammi ta ɗauko mask ɗinta ta saka, da kyar suka samu gurin fakin a cikin gidan, saboda motocin da suka cika gidan. Haka Ammi ta fito ta ratsa cikin mutane tana sanye da hijabinta da kuma face mask, ta wuce cikin gidan, domin wajen gidan maza ne ko ina. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta shiga ɓangaren Hajiya Talatu. Baka jin komai sai dariyarta, dariya ba ta wasa ba, irin dariyar da ake kyalkyalawa, wadda ake cewa ba ta da kyau ko a musulunci. Mutanen da suke falon kuma suna ta aikin kuka. Ƙannan Mai Jidda da yayyinta babu mai iya ba wani haƙuri. Ami bata san lokacin da hawaye suka fara sako mata ba, gaba ɗaya jikinta sai ya ƙara yin sanyi. Hajiya Babba. Haka ta wuni ta kwana bata eh bata a'a, bata cewa komai, kuma duk abin da aka bata bata ci. Sai dai ta kallon mutane, idan aka ce ci sai ta buɗe baki ta saka ta tauna, amma ta kasa haɗiyewa. Haka take ko a ruwa ko ti. Duk abin da ta sa a bakinta ko ‘ya'yanta suka sa mata sai ta kasa haɗiyewa, sai dai ya dawo mata. Da farko sun ɗauka ko damuwar abin da Salim ya aikata ne. Sai dai ganin har an kwana an wuni bata canza ba, gashi tsawon dare bata rintsa ba, ya fara ba Karima da Judi tsoro. Salim kantin da ya bar gidan bai dawo ba, sai washe gari misalin ƙarfe 8, a tunaninsa zuwa lokacin abin ya sauka akan ta ta huce. Ko da ya shigo ɗakin, Kausar na zaune kusa da ita, ta kama hannayenta ta riƙe sai kuka take. Hajiya, ina kwana? Ya faɗa da tunanin cewar za ta amsa masa koda a cikin fushi ne, ko kuma ta kalli inda yake, amma ba ta yi ko ɗaya ba. Ba ta yi magana ba tun jiya, kuma komai aka sa mata a baki dawowa yake yi. Ba ta cewa komai, kuma ba ta rintsa ba har garin Allah ya waye. Sai Salim ya miƙe tsaye da sauri ya ƙarasa kusa da ita, ya kama ƙafafuwanta ya riƙe. Hajiya, don Allah ki yafe min, don Allah ki yi magana, ki yafe min Hajiya. Tana buɗe baki da zumma ta magana sai bakin nata ya juye ya bar mahallinsa, ya koma gefe ɗaya, wato gefen kuncinta na hagu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya! Ta kalle shi ya wuna zazzago mata kamar wata musaka. Take Salim ya fashe da kuka. Dan Allah ki yafe min Hajiya, ba zan sake saba umarninki ba, kuma zan saki Falmata yanzun nan, zan auri Nana. Wallahi ba zan sake saba umarninki ba. Sai ya juya da sauri ya fice daga ɗakin. Kausar ma ta fice da gudu tana kuka. Sai ga Juri da Rima sun shigo hankali a tashe. Su suka riƙe ta da taimakon su ta miƙe tsaye, suka saka ta a mota zuwa asibiti. Suna isa abinka da babban asibiti, kuma ga matar babban mutum. Take aka karɓe su da sauri, suka shiga yi mata gwaje-gwaje. Bata motsa ba sai da aka saka mata allura da za a ɗebi jininta. Wash, ta faɗa ya wuna biyo bakinta da ya ƙi rufuwa. Duk iya gwaje-gwajen da suka yi ba su gano ciwon komai ba, domin da farko likitan ya ɗauka ko hawan jini ne, domin shi ya fi yi wa mutum haka. Sai dai ya auna ba awo ɗaya ba, amma bai ga hawan jini ba. Salim. Tuƙi yake hawa yana sako masa kamar ba gobe. Ko a lokacin da ya rasa mahaifinsa bai zubar da hawaye masu zafi kamar yanzu ba. Domin a yanzu yana ganin idan Hajiya ta mutu, shi ne sila. Domin bai taɓa ganin ta a hali makamancin wannan ba, bai taɓa tunanin abin zai taɓa ta har haka ba. Hajiya, don Allah ki yafe min. Ya faɗa hakan yana tuƙi ya fi a ƙirga, jikinsa ko sai rawa yake. Kukan da yake ya sa zuciyarsa sai zafi take. Kuka yake ba na wasa ba, kuka irin na mace, dan hawaye sun samu sa'ar lalata masa fuska. Sai da ya iso gidan Momi sannan ya cire tishu ya goge fuskarsa. Rabansa da gidan tun jiya da ya shiga ya ga Falmata, sai dai bai yi magana komai da ita ba ya fito. Bai kuma koma gurin Hajiya Babba ba, sai ya wuce gidansa ya kwanta a can. Harabar gidan ya faka motar, ya buɗe gurin da yake ajiye fefa, ya ɗauko dairi da biro. Sai ya ɗora kansa akan stiyarin mota yana ta hawaye, yana jin zuciyarsa kamar za ta rabe gida biyu. Sai dai ba shi da zaɓin da ya wuce haka. Amma har ga Allah baya son sakin Falmata. Ya ɗago kansa ya rintse ido, ya cije bakinsa hawa yana ci gaba da sako masa. Da kyar ya buɗe idon nasa, sannan ya buɗe dari ɗin ya ɗora hannunsa da ke rawa, ya yi rubutu a jiki. Sai kuma ya fashe da kuka kamar ba namiji ba. Sai kuma ya zari tishu da sauri ya goge fuskarsa, ya cire fefar da ya rubutu a jiki ya buɗe mota ya fita. Brown ɗin jallabiya ce a jikinsa, kana ganin sa ka san yayi kuka ba ɗan kaɗan ba, domin idonsa da farar fuskarsa ya nuna.
Sai da ya sauke ajiyar zuciya ya fi a ƙirga, sannan ya nufi hanyar shiga falon. Ya fara taka har ya isa gaban ƙofar. Wasu hawaye ne suka ƙara ciko masa ido, amma ya saurin sharewa, kana ya danna ƙararrawar ƙofar. Babu ɓata lokaci Momi ta buɗe masa ƙofar. Dama tana zaune a falo cikin shirinta na tafiya ofis domin dutin safe ne da ita. Salim, lafiya? Sai ya kasa kallanta kuma ya kasa ce mata komai har ta bashi hanya ya shigo cikin falon. Ina Falmata? Ya tambaya da kyar yana danne fushin da ke fusgarsa. Tana sama. Wai me yake faruwa ne? Tun jiya bata ci komai ba, ko tun ma da na kai mata da safen nan bata sha ba. Ni ban gane komai ba. Kuma kamar za ta labarta masa zancen Amir, sai kuma ta yi shiru, ganin kamar bai dace ta yi magana irin wannan lokacin ba. Lokacin da damuwa ta samu muhalli a fuskar Salim. Shi ma bai ce da momin komai ba, ya nufi hanyar zuwa sama kamar baya son tafiya. Momi dai bin shi kawai take da kallo har ya haye sama ya shiga ɗakin Amir inda Falmata take. Yana shiga Falmata ta miƙe tsaye da sauri tana kallonsa. Shi ma kallonta yake, sai hawaye suka samu hanya a idonsa. Tana ganin haka jikinta yayi sanyi. Ta haɗe hannayenta guri ɗaya, nata idanuwan suna yi wa hawayenta lale marhaban. Salim ya taka ya ƙarasa kusa da ita yana kallonta, sai kuma ya rasa abin da zai faɗa mata. Ita ma kallonsa take tana hawaye, dama ta daɗe da raya cewar Hajiya za ta tilasta masa ya sake ta. Ka sake ni Salim, matuƙar saki na zai sa Hajiya ta yafe maka. Ka sake ni, matuƙar sakin zai shirya tsakaninku da Hajiya. Ta faɗa a rarrabe saboda kukan da ke cinta. Sai ya ɗaga kansa sama yana kallon POP ɗin tare da jan numfashi ya sauke, sannan ya sauke idanunsa a kanta. Cike da nauyin ƙafa ya cire ƙafar tasa zuwa inda take tsaye, sai ya rungume ta tsantsan a ƙirjinsa, kamar zai sa ta a cikin cikinsa. Hakan da ya sai ba ta damar fashe kurjin kukan da ya girma ya kumbura a zuciyarta. Ta ɗago hannayenta ta riƙe rigarsa saitin ƙirjinsa, tana ta kuka kamar ranta zai fita. Shi ma hawayen yake har yana jiƙa ɗan kwalin kanta. Ina son ki, Salim yana matuƙar son ki. Ya furta cikin murya mai karkarwa kuka, sannan ya haɗe yawun bakinsa, ya sake ta ya kama hannunta ya danƙa mata takardar. Karɓa ta tana wani irin ɗauke numfashi tana kallon fuskarsa. Ta yi baya-baya, sai ya juya da sauri domin baya son haɗa ido da ita. Cikin hanzari ta kai hannu ta kamo hannunsa. Salim, kar ka bar ni dan Allah. Idan ka tafi ban sanya zan kasance ba. Kai kaɗai ne gata na a yanzu. Kai ne rayuwata. Ta faɗa tana jin wani irin yanayi da bata taɓa jin kanta a ciki ba. Idanta har wani hayaƙi suke yi. Ni kuma mahaifiyata ce rayuwata. Ba zan iya zaɓar ki na bar mahaifiyata ba. Ban taɓa ganin Hajiya irin halin da na ganta ba yau. Ba zan zama silar baƙin cikinta ba. Sai ya sa ɗaya hannunsa ya ɓamɓare hannunta da ta riƙe hannunsa na dama, ya fice daga ɗakin cikin sauri. Ita kuma ta faɗa a ƙasa tana wani irin hawaye masu zafi da ƙona fuska. Kana ta matse jikinta ta rungume kanta tsantsa, ta sauke idanta akan hoton mahaifiyarta. Ma, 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 ma. Ta furta da ƙyar muryarta na rawa. Wani irin abu ta ji kamar zuciyarta za ta ƙone mata ƙirji. Ta faɗi durƙushe a wajen. Ta kasa yadda Salim ya rabu da ita a lokacin da ta fi tsananin buƙatarsa. Sai kuma ta miƙe tsaye ta fito daga ɗakin da gudu. Yadda ta sauko da gudu sai da ya ba Momi tsoro, kamar za ta tashi sama haka ta nufi ƙofar falon ta buɗe. Ta bi motar Salim da ke ƙoƙarin fita gate, tana wani irin kuka tana kiran sunansa. Salim! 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 Bata ƙarasa ba sakamakon shaƙewa da muryarta ta yi, sai ta faɗi a rabar gurin ta fashe da wani matsanancin kuka. Momi ta fito da sauri ta yi kanta ta kama ta. Lafiya? Kamar mai jira sai ta juyo da sauri ta kama hannayen Momi ta riƙe gangam. Momi ya sake ni. Salim ya tafi ya bar ni. Dan Allah Momi ki ce ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta furta cikin rudani da rashin fahimta. Salim ma tuƙi yake yana ta hawaye, yana jin jikinsa kamar ba nashi ba. Numfashinsa har kokawa yake yi da shi. Iya. Yunkurin tashi ta sai ta ji jikinta ya mata nauyi, kamar an jefa mata katon dutse a ciki. Da farko ta yi tsammanin ko dai ta cinye naman ne duka a lokaci ɗaya, duk da bata saba hakan ba, ko kuma mugun ci ta yi, don yana da wahala ta gagara tashi. Sai ta jingina da gadon ta ɗan huta na 'yan mintuna kafin ta sake yunkurin tashi. Sai ta ji nauyin ma har ya fi na ɗazu. Gashi ba ciwo yake mata ba. Kallon cikin ta da mamaki, yana da girmansa kamar da, amma ya mata nauyin da bata isa ta miƙe tsaye ba. Ta kai hannunta ta buɗe rigarta tana duba cikin. A'a, wai ya haka ne? Ta tambayi kanta, tambayar da babu mai bata amsa. Sai kuma ta rufe cikin nata ta sake miƙa dukkanin ƙarfinta ta yunƙura don ta tashi, nan ma ta kasa. Ta sake yunƙurawa a karo na huɗu, nan ma dai ta kasa tashin. Me yake faruwa da ni ne? Ta sake tambayar kanta. Kamin ta sake yunƙurawa, sai ta ji nauyin ya sake ƙaruwa fiye da na ɗazu. Ta yi shiru tana tunanin dalilin faruwar hakan a gare ta, bayan bata taɓa hakan ba. San bata kawo cewar saboda kuron mai jida da ta ci ba ne, har sai da ta ji ƙanƙarar da ke cikinta ta maita sun fara mata motsi. A firgice ta kai hannu ta dafa cikin tana zaro ido. Me haka kuma? Me yasa nake jin haka yanzu yanzu?
Kaɗan kaɗan suke motsa mata, sai kuma su tsaya. So uku suna mata wasa a ciki sannan ta ji abin ya tsaya. A nan take ta sake yin ƙura da dukkanin ƙarfinta, sai ga ta ta miƙe tsaye, nauyin da take ji duk ya daina, ta koma normal kamar da. Sai dai mamaki bai barta ba, domin bai taɓa yi mata haka ba, kuma ba ta yi tunanin akwai wani abu da zai sa ta yi hakan ba. Sai ta kwanta a saman gadonta tana ta tunani kala-kala. Wata zuciyar na gaya mata wataƙila iyayen mai Jidda sun bata wani maganin mai ƙarfi ne ta sha bayan ta kama kurwarta, shi yasa ta ji haka. Wataƙila kuma wani aikin aka yi mata. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da ita. Ta kwashi baccinta mai daɗi har sai da ta hantse. Bata farka ba sai kusan la'asar. Kamar wadda ta tuna wani abu haka ta sako daga saman gadon da sauri. Ta shiga ban ɗaki ta yi wanka da ruwan sanyi, duk da kasancewar akwai sanyin hadari a garin. Tana fitowa bata ko tsaya shafa komai ba, ta saka wasu tufafi, ta ɗauki tsohon gyalenta ta yafa, ta sa takalmi ta fito ta shiga ɗakin Zainab. A kwance ta same ta ta yi rubda ciki tana ta aikin kuka. Wai ke sai yaushe zaki daina kukan nan ne? Zainab ta ɗago ta jiyo tana kallonta da idanuwanta da suka yi ja sosai saboda kuka. Babu rana, domin babu ranar da bakin cikin nan zai gushe. Don haka babu ranar da wannan hawayen na za su tsaya. Iya ta taɓe baki tana mamakin yadda Zainab take son wahalar da kanta. To idan kin gama kukan sai ki tashi ki tafi gidan Waziri a gaisuwa da ke. Zainab ta tashi zaune da sauri tana kallon Iya cike da mamaki. Wa ya rasu? Mai Jidda, ‘yar wajen Hajiya Talatu. Baki sake Zainab take kallonta. Mai Jidda matar da za a aura Shatima? ‘Yar wajen Baba Waziri? Ita fa, rai yayi halinsa, kin san kowa da lokacinsa. Wa ya faɗa miki ta rasu? Iya ta ɗauke kai ta juya ta fita ba tare da ta ce mata komai ba. Zainab na ganin haka ta yi saurin saukowa daga saman gadon ta biyo bayanta. Hakan na nufin ke kika kashe ta kenan? Iya ta juyo ta kalle ta. Duk abin da zuciyarki ta raya miki ki ɗauka shi ɗin ne, domin ba zan iya wanke kaina daga zarginki ba. Ba zargi nake ba, na san aike ce, amma ban yi tsammanin zaki sake aikata irin wannan abun ba, ko don halin da na shiga. Bayan duk zargi da kyamar da aka fara nuna mana. A ce duk wannan bai dame ki ba, har za ki iya taka ki je musu gaisuwa? Iya ke wace irin halitta ce? Zainab ta ƙarasa cikin kuka. Idan ban je ba kuma ai su ma zargina za su yi kamar yadda ke ma kike zargina. Gari dai na shiga ai komai da ni. Ni fa na watsar da komai yanzu, babu ruwana da Shatima balle danginsa, balle har ta kai ga matar da zai aura. Idan kin ga dama ki zo ki musu gaisuwa, domin babu ruwan Hajiya Talatu da abubuwan da suka faru, bata mana komai ba. Zainab ta share hawayenta cikin wani irin bakin ciki da takaici mara misaltuwa. Ba zan je ba, kuma ba za ki dawo ki same ni ba. Tana kaiwa nan ta juya ta shige ɗakinta. Iya kan bata ce komai ba, ta sa kafa ta fice daga gidan. A tunaninta Zainab ta yi haka ne kawai saboda ta hana ta tafiya. Jikin windo Zainab ta tsaya tana kallon Iya har ta fice daga gate ɗin da mai gadin ya buɗe mata. Ya isa haka, yanzu kam komai ya ƙare. Ta furta, sannan ta juya cikin damuwa ta fice daga ɗakin ta shiga ɗakin Iya. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta fara bincikar kayanta. Har ta kai gurin atamfar da ta naɗe tukunyar tsafinta a ciki. Ta ɗauko ta ta buɗe, ta fito da tukunyar tana kallo jikinta sai rawa yake. Sai da ta haɗiye yawu sannan ta ɗora tukunya a saman gadon Iya, tana jin wani irin tsoro na shigarta. Can kuma ta tashi ta nufi wardrobe ɗin nata, ta ƙara duba ko za ta ga wani abun. Sai da ta zazzage komai na ciki ta duba bata ga komai ba. Sai ta koma gurin da 'yan komatsanta suke, wato ƙarƙashin gadonta. Nan ma ta soma janyo abubuwan da suke nan. Yawanci duk kayan abincinta ne, sai 'yan ledoji da takalma. Ta miƙe tsaye ta ɗage katifar ta yadda za ta iya ganin komai da ke ƙarƙashin gadon. Sannan ta dawo ta shiga buɗe-buɗen kwanoni, har ta buɗe kwanon da Iya ta zuba naman mai Jidda a ciki. Ganin maskin ya sa ta ɗauko ta shinshina, tana mamakin inda Iya ta samo nama. Domin ita har yau bata san kan maitar ba, balle ta san Iya na cin kurwa. A tunaninta kashewa kawai take. Kai ka kai ka kai. Lallai komai ya farko wata rana zai yi ƙarshe. Zainab da kanta ta bankaɗo asiran Iya. To lallai komai ya zo ƙarshe. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.